Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun da muka je, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah muna ƙara da ba 'yan uwa masu girma, masu wato daraja, wato 'yan uwa masu kallon mu kenan, cewa da Allah yanzu za mu buɗe layi, amma da Allah kada a kira sai mun ba da sanarwa ɗin cewa a fara kira ɗin haka insha Allah. Sannan kuma a jiya akwai wato tambayar da wani cikin 'yan uwa masu kallon mu yayi, wanda ya yi magana akan ayan wato mawadda da kuma ayar tatahir, wanda yake magana cewa wa'in wato littattafai ko basin da malamai yan uwa yan malamanmu na ahli sunna suka yi akan wato su wannan ayoyi guda biyu din. To yayi tambayar ne, muna jira mu ba da sa'a, wato a ba malamin dama ya ba da amsa, sai kasance shi dan uwa da ke lura da lokaci a cikin ɗakin sai ya gafala, wanda ya ba mu an kare sai lokacin ya riga ya ƙure mana. To muna ba yan uwa haƙuri, insha Allah da shi za a fara, malamin zai yi bayani, wanda sai kuma mu ci gaba daga to insha Allah. To Allah shiga wata malam, kamar da yanda na faɗa dama yayi wannan ayan mawadda da kuma ayan tatahir, wanda shi dan uwan jiya yayi tambaya akai.
To alayi halin ita wannan aya ɗin, kamar yadda ya faɗa, akwai shiri da ake a nan wanda kuma insha Allah inda yana bi ranar Lahadi da ranar wato ainihin Talata ana tattaɓo waɗannan kuma abin da ake ta magana a kansu kenan. Amma akwai dangane da ainihin fassara ita wannan aya ɗin, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Muslim a cikin littafinsa Sahihu Muslim, wajen inda yake fassara ita wannan aya ɗin, ya kawo riwaya cewa da ya waito an wane an wane an wane, ya zo kan cewa qalat Aisha kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, har dai ƙarshe dai menene yana so ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hada, akwai da wannan aya ɗin ta sauka ya hada Aliyu da Fadima, ya zo da mayafi, faja al-Hasanu حسن بن علي فأدخله، ثم جاء الحسين فدخل معه، ثم جاءت فاطمة فأدخلها، ثم جاء علي فأدخله، ثم قال إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Wato da Annabi zai fassara wannan aya sai ya aikace, maimakon ya zo ya ce to fa ayan nan fa tana nufin, sai ya zo ya haɗa su ya ce to waɗannan ne ahlul bait din, ga ya ainihin ɗabbaka wannan aya. Kaga idan ka ji wani yana fassara ahlul baiti da yana fassara ahlul baitin da Allah ya magana, Allah ya tsarkake su da wani wannan abin da muka faɗa, to yana fassara su da wani abin nan ɗin da muka faɗa, to zai zamanto cewa ya faɗi wani abu ne saɓanin abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa. Ra'ayinsa kenan ya faɗa, amma a fassara Annabi su ne waɗannan guda biyar ɗin, ashabul kisa. Sannan dangane da ainihin ita kuma magana da yake magana akan ainihin wannan, ba Muslim ne kaɗai ya rawaito ba, amma mun ba da misali da Muslim ne.
Ita ko takaitawa kenan.
Yawwa, ita kuma dangane da ainihin abin nan ɗinnan, dangane da ainihin magana wannan illal mawaddata fil qurba ɗinnan, gashi shi kuma za mu ga cewa a cikin ainihin littattafai da yawa ne, amma na faɗi na kusa-kusa a ainihin shi wannan a cikin tafsirul Qurtubi bi sanadihi an Ibn Abbas yake ta lamma nazalat لما أنزل الله عز وجل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قالوا يا رسول الله من هؤلاء الذين نودهم قال علي وفاطمة وابناهما. Sai ya ce Ali da Fatima da 'ya'yansu. Hakanan ya zo a cikin dai littafin ainihin Musnad, ainihin littafin al'imamu Ahmad, Musnad ɗinsa kenan, an al'a'mash, shi ma nafsin wannan abin cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba qalu ya Rasulullah man qarabatuna haula alladhina wajaba alaina mawaddatuhum qala Ali wa Fatima wa ibnahuma alaihim salam. Dan haka akwai littafai da yawa, Haithami a cikin littafinsa da Suyuti a cikin littafinsa. Wannan da ya isa ainihin maga cewa abin da ake nufi da ainihin ahlul baiti a cikin ayatul tadhhir da kuma illal mawaddata fil qurba. Duk da cewa akwai gurare daban-daban, yana akwai wani abu da ya kamata mu kalla wani lokacin, shine cewa ba mu iya ganin cewa me ake nufi da ainihin riwaya, magatan a riwaya ta zo da abu am ta shafi kowa da kowa, sai ta zo kuma da khas.
Wato in aka ce wasu sun ƙoƙarin su ce ai dukkan Qurayshawa ma karaba ne, duk ba wani wanda yake a cikin Qurayshawa ba wanda ba su da karaba da annabi. Amma kaga in haka sai kaga to ya Allah zai ce illal mawaddata fil qurba, in aya ce ta duk a so mu kaza kaza kaza, duk kowa ya so juna. To ala halin a taƙaice dai bahasin sa zai zo.
To insha Allah, insha Allah malam dan wa da ya tambaya, insha Allah muna fatan yana jin mu kuma ya ji amsar da malam ya bayar insha Allah. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara karanta wato sakunan da yan uwa suka turo mana wato a cikin wannan kenan, WhatsApp kenan. To insha Allah da farko dai ga wato saƙon da Awal Funtuwa ya turo, ya ce assalamu alaiki ya Zahara alaihi salam, Malam Abbas da Malam Abdullahi sannunku da ƙoƙari, Allah ya kai gaban Sayyida Ilahi. To insha Allah malam wato malam Awal Funtuwa kenan. To Malam Awal Funtuwa mun gode. Sai sako daga wato sako daga Muhammad Mahmud Sokoto yake cewa to azamallahu ujurana wa ujurukum. To duk dai iya a zancen dai yana da tsawo haka. To da ƙarshe yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya kare ku akan wannan faɗakarwa da kuke yi. Sannan ina miƙa godiya ta ga babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Ibrahim Abdullah, muna yi masa barka da zuwa. Ina roƙon Allah ya ƙara masa hikima da basira, daga Muhammad Mahmud Sokoto. To insha Allah sai sako daga ya yake da suna, sako daga Abubakar Makki ya cike ke to shi yana fatan wato Allah ya saka da alkhairi ne da mafificin alkhairi. Sai kuma sako daga Salisu Abba. To saƙon na Malam Salisu shi ma gaskiya yana da tsawo haka. To amma dai yana abin da yake cewa a taƙaice, wato yana dai kamar addu'a ne. To insha Allah yanzu muna sanar da yan uwa insha Allah za a buɗe layi yanzu. To da Allah sai dai roƙon da muke da muka saba wurin yan uwanmu masu girma masu wato daraja shine da Allah in an kira in ma tambaya mutum zai yi, to da Allah ya ƙoƙari ya yi tambaya akan abin da bahasin da muka yi, saboda in kai tambaya a wani bahasi daban to ka gani wata magana ce daban ka kawo. Kai ƙoƙari kai tambaya akan abin da muka yi wanda insha Allah malamin zai iya samun dama a amsa maka yanzu insha Allah. Kuma sannan daɗin daɗawa da Allah duk wanda zai kira ya rage wato sautin talabijin ɗinsa insha Allah. Ga Ibrahim Muktar nan daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abbas na dan magana, barka da ƙoƙari.
To Malam Ibrahim barka da warhaka, ya ƙoƙari ya yan wa?
To alhamdulillah, ya juyayin mu kuma.
To alhamdulillah. To a gurguje me zaka ce mana dangane da shi wannan shiri na
To ka miƙa min ta'aziyya ta da jaje na gurin Malam Ibrahim Tatullah.
To azama Allahu ujurana wa ujurakum.
Na'am.
To alhamdulillah, ina mika ta'aziyya ta da jaje na ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Ina kuma mika ta'aziyya ta ga jagora na Malam Zakzaki hafizahullah ga wannan musiba da take ta faru da mu na wafatin Sayyida Zahra alaihi salam.
To insha Allah.
Kuma yana mika ta'aziyya ta ga al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya, mabiya harka islamiyya da kuma gaba ɗaya al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya.
To insha Allah Malam Ibrahim.
Allah ya kare daga hasken Sayyida Zahra. Allah kuma ya bar mu tare da Malam Zakzaki duniya da lahira.
Ilahi amin. Ilahi amin. To mun gode, to mun gode Malam Ibrahim.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Ibrahim kenan daga Zaria. To sai kuma to ga Malam Yusuf nan daga Adamawa, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Yusuf barka da warhaka, ya ƙoƙari ya ayyuka?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah, me za a ce mana dangane da wannan lokaci na wa juyayin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
Wallahi na bugo waya ne saboda in ce al'ummar musulmi ya je da wafatin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam.
Salam. Na'am.
Kuma muna taya ku juyayi insha Allah.
Yawa shine kuma ina mika mu da ke ƙoƙari akan faɗakar da al'ummar musulmi Kan matsayin Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am. To insha Allah Malam Yusuf.
To mun gode.
To mun gode, Allah ta'ala ya karɓa. Mun gode Malam Yusuf, Allah saka da alkhairi. To insha Allah ga kuma Malam Ali nan daga Kano, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Ali, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, me za a ce mana dangane da wannan lokaci na wa juyayin wafatin Sayyida?
Mu
Na'am.
da dukkanin Ahlul Baiti da dukkanin ɗaukakkun musulmai ba gaba ɗaya.
Na'am. Lahi amin.
Alaikum salam.
To mun gode.
Yawwa.
To Allah, to Allah. Allah ya karɓa.
Bayan haka kuma da Allah duk da ya yi maganar ka afta ga maudu'i in an za a yi tambaya.
Na'am. Na'am.
To amma a jiya malam yana maganar hadisai da aka rawaito ko kuma maganganu za a ce ba hadisai ba.
Na'am.
Na kan maganar da aka ce Imamu Ali zai yi aure, ya ga gidan wane yana so, sai ya maganar cewa akwai cikin soyayyen da suka kawo maganar, tunda ba za a ce hadisi ba, akwai wannan mutumin Abu Huraira.
Na'am.
Abu Huraira. To malam da zai yi magana akan shi ya shiru.
Na'am.
To muna so malam ya mana bayani ko ba yanzu ban an samu dama akan shi Abu Huraira. Sannan kuma tambaya ta ta biyu, malam ya kawo hadisai da yawa da suke nuna falalar Ahlul Baiti da Nana da Sayyida Fatima.
Na'am.
Amma za ka ga hadisan yawanci Bukhari da Muslim ba su kawo su ba.
Na'am.
Amma sai ya gansu a Abu Dauda, a Nasa'i, a Turmuzi.
Na'am.
To shi ma muna buƙatar malam ya ɗan yi mana bayani me yasa yawanci hadisai da suka shafi Ahlul Baiti wasu ba a samun su a Bukhari da Muslim.
Na'am. To insha Allah. To insha Allah Malam Ali, insha Allah saboda abin ɗin lokaci zamu abin nan ko malamin zai duba insha Allah. To insha Allah Malam Ali kenan, kuma insha Allah malam kun dai ji tambayoyin da ya haka insha Allah. To Malam Shehu Haruna gashi ta shigo wayar tasa amma ta yanke. To insha Allah da fatan za mu sake samun sa. To ga sako daga Zulkifilu Hamisu Kabo, yake cewa assalamu alaikum ya Fatima, assalamu alaikum ya Zahra, assalamu alaikum ya Qurratun. To dai zuwa yayi sallama ga dai sai da Zahra haɗe zuwa ga abuna. Sannan kuma yake cewa wallahi malam wa'annan mutanen makiya annabi ne hakika. To ga Malam Abba daga Sokoto ne shi ma ya akal yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Hakim Abban Zara daga Sokoto, Najeriya.
To Malam Abba, bismillah, muna jinka.
To dama na bugo in yi gaisuwa ga malam, sannan kuma in mika ta'aziyya ta ga dukkanin yan uwa na duniya, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Ga wanga rashi da mun kai na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. To.
Ubangiji Allah ta'ala shi tabbatar da mu akan tafarkin su.
Ilahi amin.
Kuma Ubangiji ya Allah shi kwato mana jagoran mu Malam Ibrahim kuma Zakiya Fizullah.
Ilahi amin.
Kuma Allah ka isan muna kan ta'addacin da ake muna Zaria.
To insha Allah. To mun gode malam, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga Shehu Muhammad Falgore nan shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Malam Sheikh, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Barka da Alhamdulillah, lafiya lau.
To masha Allah, me za a ce mana dangane da wannan lokaci na jimami da juyayen wafatin Saida?
Insha Allah dama ni na bugo in muku barka da wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Sannan kuma ina mika gaisuwa ta ga babban bako, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ilahi amin. To Shehu Muhammad Falgore, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu sai saƙon da nake karantawa na Zulkifilu Hamisu Kabo ne yake magana cewa to lallai bayan ya yi sallama ya gaisuwa ga iyalan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake nuna cewa lallai wa'annan wato makiya annabi ne hakika. To ga Malam Surajo nan shi ma daga Talatan Mafara. To assalamu alaikum. To wayan Malam Surajo daga Talatan Mafara ta yanke. To muna fatan insha Allah za mu sake samun shi a cikin shirin namu na yau insha Allah.
To sai dai shi ya yi wato dai godiya da nuna cewa lallai wato wani abin ƙiyayya ne kawai ake yi ga iyalan gidan Manzon Rahama. Abban Aliyu Haidar Kabo. To insha Allah sai sako daga Munir Yusuf As-Salafi. To ga Malam Nura nan daga Kaduna, shi ma yana bisa layi. To insha Allah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Malam, ya ji maman mu?
Wallahi alhamdulillah Malam Nura, ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah malam, ƙoƙari na wajen kuma.
To bismillah Malam Nura, muna jin ka.
To mu marucin bisa kan dutse, Alwilaya TV.
Na'am.
Garkuwa ta mabiya mazhabar Ahlul Bait.
Na'am.
Mu ba abin da za mu ce mu wannan gidan TV sai dai godiya, sai dai san barka, sai dai kuma mu ta faman menene namu gudunmuwa. Ba mu da irin gudunmuwa da za mu ba da, kuke ba mu gudunmuwa malam.
Na'am.
Saboda ba abin da za mu ce, ina taya yan uwana mabiya mazhaba Ahlul Baiti, ina taya su jimami na wafatin Sayyida Zahra.
Na'am.
Saboda haka Allah ta'ala gaggauta fito mana da sai da Zakzaky.
To ilahi amin.
Kuma muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya amfani da jinanan mu.
Ilahi amin. To ilahi amin. To Malam Nura.
Allah ya tabbatar da mu akan hanyar nan ta sai da Zakzaky.
To ilahi amin Malam Nura.
Amfani da jinanan mu wajen tabbatar da
To ilahi amin. To mun gode Malam Nura. Ga Malam Muhammad daga Gombe nan, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Malam Muhammad, barka da warhaka.
Yawa, suna na Zuriya Daina daga Gombe.
Ok, Zulai Deni ne, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, kullum ina neman wayar nan ban taba samu ba sai yau Allah ta'ala sa na dace.
To alhamdulillah, Allah ya sa ya kun samu. To muna jin ka Malam Zulai Deni.
Ina muku fata na alkhairi, Ubangiji Allah mai ina muku fata na alkhairi.
Lafiya amin. To
Ina kuma fatan Ubangiji Allah ya fitar mana da malamin mu
Ilahi.
Ilahi amin.
daga hannun azzalumai.
Ilahi amin. To To masha Allah Malam Zulai Deni, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To wannan sako kenan. To sai akwai sako daga
Mana lokaci dai da za mu dan amsa tambayar wannan ba Allah.
To
Inda saura minti nawa yanzu ya rage?
To bai wuce sura minti 5 ba nake tunani.
To menene tambayoyin mu je a gurguje?
Ok. To
Idan da lokaci sai a daga ba.
To ga Malam Aminu daga Kano nan. To insha Allah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Aminu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, afwan lokaci ya ƙure, muna jin ka, bismillah.
Hakika mu mabiya da riƙin sufa yana ƙarfafa ma kan wannan abu da ake gabatarwa wannan gidan TV mai albarka.
Na'am.
Duk da shehunan mu dama sun riga sun gaya mana matsayin sai da Zahara.
Na'am.
Hakika kamar yadda malam yake faɗa cewa kamar yadda ke kawowa cewa rufe ido sarauniya za ta wuce, to mu a gurin mu ma ba sarauniya za mu ce ba. Insha Allah. Za mu ce a gafara wa annabawa ma za ta wuce.
Na'am.
Domin ita gaba ɗaya annabta tun da ta zo daga kan annaba da mu ta tike ne akan sai da Zahara insha Allah.
Salamu alaihi. Na'am. To insha Allah Malam Amin, mun gode.
Ina babban malami.
To
To da yake insha Allah da yake saboda ƙarancin lokaci insha Allah za mu abin nan, lokacin ya ƙure insha Allah, sai dai wani lokacin.
to muna gaisuwa, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode
Mun gode ƙwarai da gaske. To Allah shiga bata malam, shi wannan malami mai tambaya ɗazu yana magana cewa lokacin da kake maganan shi wannan marwaita hadisin akwai Abu Huraira a ciki, kuma za ka yi magana sai aka katse ka. Shine ce to da Allah yana so kwai magana ɗin akan abin da shi ya faɗa tun da hadisin ne da ka kawo.
A gurguje akwai hanya guda biyu ta hadisi ya inganta a ma'aunin karɓar hadisi a makarantar Ahlul Baiti. Wato idan hadisi ya zo tashin farko ko da sanadinsa ya inganta, amma sai ya zamanto cewa abin da yake nunawa ya saba da Alkur'ani, to ingancin sanadi an wane an wane an wane ba zai sa kuma a ga girman wane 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 din kuma sai a saba Alkur'ani ba. To wannan shi isa ma muka ajiye maganar sanadi ma tukuna, muka ajiye Bukhari ne ya rawaito, Muslim ne ya rawaito, duk duniyan nan babu wanda ya isa ya zo ya ce maka a sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ga aya ko riwaya da ta ce duk abin da ya zo a Bukhari ko duk abin da ya zo a Muslim Ya inganta. A'a, kowane mutum da kake gani, Bukhari ne, Muslim ne, wani ne kafin Bukhari, bayan Bukhari, in ya zo da ruwaya za a kalle ta, meye ta dace ko ba ta dace ba. Wannan shi yasa ma ba mu taɓo sanadi ba.
Haka ne.
Yawwa.
To yanzu magana da kake yi shine daman kusan magana tambaya ta biyu wanda yake magana cewa Buhari gashi su hadisan sun zo kuma Buhari.
Wannan kenan. Sannan kuma shi wannan ruwaya din akwai littattafai da waɗanda suke kamar waɗanda in ka ji malamai suna bayani ana magana kan cewa kamar wannan al'imamun Nisa'i da kuma al'imamul Baihaqi. Kamar misali al'imamul Baihaqi, akwai malamai da suka yi bai suka ce ya fi Bukhari ma dukka. Wato kawai dai yanayi aka zo wasu suka cicciɓa littafin Bukhari suka ce wannan, suka ce daga Qur'ani sai shi, ba aya ba ruwaya, da baki ne. Kamar yanzu kai ma an kaga dama sai kai littafi ka ce daga Qur'ani sai wannan littafin, shikenan.
To insha Allah, da yake lokacin namu ya riga ya ƙare, insha Allah muna fata dai wanda suka yi tambaya duk da an amsa musu tambaya ɗin, muna fata insha Allah sun gamsu. To da yake ba mu da wani lokacin da za mu kai wa'insu maganganu, to shike. To insha Allahu sai kuma gobe insha Allahu in Allah ta'ala ya kai mu, to za mu sake haɗuwa a shi diddai a cikin wannan shiri din insha. To insha Allahu da wani sabon malami ɗin, tunda dai shi yawa shi wannan shirin namu ya ƙare haka insha Allah.
Wannan shirin namu ya ƙare kenan Sai wani gobe insha
To a madadin, to gobe din shirin namu Ibn Taymiyya ne da kuma Fatimatu Zahra salamullahi, wanda Sheikh Yusuf Judi insha Allah shi zai gabata, shi da wato zai bahasi a cikin shiri din. To da gobe da jibi kuma. To insha Allah mun gode, nan muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.